Ka gina gida, ko da filin mutum ka zo ka kama ka gina gida, gidan naka idan ya kai linta, to a constitution ɗin Najeriya an tabbatar da cewa ba za a tashe ka a wannan gidan ba, sai dai ka biya diya. Akwai a constitution ɗin Najeriya. Kuma ai akwai citizen by me? Akwai citizenship, mutum yana iya samun zamantowa ɗan ƙasa a wannan constitution na Najeriya idan ya je ƙasa ya zauna na wasu shekaru ɗin. Haka ne? Idan mutum ya zauna shekara 10, ya kai shekara 18, ya zamanto ɗan ƙasa, ya zamanto wannan wajen, sai dai a ce su ma 'yan nan ne, ba dai a fitar da su daga wannan yankin ba. Wani ya yi shekara 40 a gwajar, wani ma a gwajar aka haife shi, bai san ko ina ba a duniya, an ce masa ya tashi ya bar gwajar. Laifinsa mai? Don shi Hausa Fulani ne. Yau ana Alhaji Ibrahim yake nuna mini wasu jama'armu sun ɗibi kayakinsu za su gudu, aka kama su da motan da kome, aka faffasa motan, aka musu dukan mutuwa. Kowaye daga cikinsu motsi da suke yi kasancewa ko an bar su ba rayuwa za su yi ba. Aka ɗauki fetur aka banka musu wuta a gwajar. Kuma gashi nan an yi video coverage ana nuna wa duniya. Tsakani da Allah, idan 'yan kudancin Najeriya suka ce a raba Najeriya, wai tsakaninmu da su suwaye za su cuya? Ba suna gadaran rijiyar mai ne kawai ba? To mu mun hakura mun bar musu rijiyar mai ɗin. Amma kar su manta, daidai da gonan albasa ba su da shi a can, daidai da noman albasa ba su iya ba. Duk nama da ake kawowa 75 cikin 100 daga arewacin Najeriya yake zuwa can. Yau idan suka riƙe rijiyar mai ɗin, don dama ba da rijiyar mai muka dogara ba a wannan arewacin Najeriya ɗin. Rijiyar mai ɗin ma a Najeriya mai amfaninta a gare mu talakawa? A cikin kuwaye zai ce ga amfani da rijiyar man Najeriya take mai? Babu wani amfaninta a gujar mu. Ji kawai muke yi ana tada mana bipin mu, iyayenmu ana karasa su, sai dai ka ji a gidan rediyo an tankaɗe, an ebi mayuka drum, menene, baret kaza, an tafi da su, an je an yi kaza, an ɗaga mai, an soke mai, an yi kaza da mai. Bayi da wani amfani a gwajar mu. Noma da muka dogara da shi, an hana mu mu yi noma a cikin ƙasarmu, a yankinmu. Kuna ji abin da ya faru a yankin nan na ina? Kasina ne ko ina? Inda aka je manoma aka kama su, aka musu yankan raguna a wannan gwajen. Muna noma ba a bar mu mun yi noma ba. Muna matasanmu da suke tashiwa su je kudu, su je su nemo wani abu 5, 10 a can kudun, ba a bar su ba. Jama'a, Najeriya za ta zauna lafiya kuwa? Jami'an tsaro kuma suna ganin ababe da yake faruwa. Federal government tana ganin abun da yake faruwa, don wallahi suna ganin abun da yake faruwa. Waɗannan fa al'ummanmu ne, ana yanka mana kanne, yayyu, iyaye. Mu muna zaune muna yin shiru. Wani lokacin wannan abun zai iya sawa wani ya taso daga nan ya ce to dukkan wani inyamuri, dukkan wani bayarbe, sai dai shi ma ya koma garinsu. An zauna lafiya kenan? In ba a yi tackling na waɗannan problems ɗin ba tun yanzu, wallahi wannan abun sai ya zamanto wa Najeriya babbar matsala. Wajibin malumanmu ne, wajibin ɗalibai ne su tashi su yi kuka A wannan kasa ɗin su gaya wa Allah damuwowinmu a wannan kasa ɗin, sanar kuma a yi ta masa wa gwamnati da wannan magana ɗin har sai gwamnati ta ɗauki mataki a kai. Ku dubi abin da ya faru a Ibadan, a kasuwan Oyo, yadda aka kokkona wa 'yan arewa shagunansu. Me ya faru? Ba wani mataki da aka ɗauka har yanzu. Hakanan lokacin zanga-zangan nan aka yi ta sarar matasanmu da adda ba tare da wani dalili ba. Waɗanda ake saran nan su sani, gwamnati ta sani cewa 'yan uwanmu ne, akwai kannenmu a ciki, akwai yayyunmu a ciki, akwai makwabtanmu a ciki, akwai abokananmu a ciki. Lokaci da turi ta kai bango a wannan lokacin, ɗan Najeriya idan ya ɗauki doka a hannunsa, al'amarin ba zai yi da kyau ba. Don haka muna kirar gwamnati da babban murya ta zo ta shiga wannan al'amarin, ta ja kunnen waɗannan da suke ta da zaune tsaye, kuma ba wai ba za su taɓa fin ƙarfin gwamnati ba, sai dai in gwamnatin ta mara musu baya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaunar da Najeriya lafiya. Mai nufin tashin hankali a ciki, Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da shi idan mai shiryuwa ne. Idan ba mai shiryuwa ba ne, Allah Tabaraka wa ta'ala ya maida masa masifunsa da mugun nufinsa a kayansa. Yadda yake tunanin ya hana al'ummar Annabi zaman lafiya, Allah ka mayar da rashin da tashin hankali da bala'an a kayukansa. Allah ka hana shi sukuni, ka hana shi damar wato tadawa al'umma hankali. Muna cikin Suratul Ma'ida, za mu tashi aya ta 97. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: Ja'alallahu al-ka'bata al-baital harama qiyaman linnas.
Na'am. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: Ja'alallahu al-ka'bata, Allah ya sanya ɗakin Ka'aba ta kasance baital haram, gida ce, ɗaki ne mai alfarma, shine al-muharramu, wato ɗaki ne wanda yake wato muhramun, wato mai alfarma da ake karrama shi, kiyaman linnas, don ya zame abinda zai tabbatar da rayuwa da daɗa ga mutane dangane da al'amarinsu na addini, ta yadda za su je aikin haji a gurin, da kuma al'amarinsu na duniya ta yadda idan suka yi addu'a a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala yana karɓar addu'o'insu. Wa shaharar harama, kuma Allah ya sanya wata mai alfarma ya kasance, watanni masu alfarma sun kasance watanni ne da suke da daraja kuma abin girmamawa a zuciyar musulmai. Wal hadaya, Allah ya sanya hadaya aba ce da musulmi yake girmamawa, kuma abu ne wadda musulmi yake kiyaye dokokin. Wal qala'ida, da kuma qala'id, su ne wato alamu da ake ratayawa. Alqala'id jam'u qalida, wato abinda ake ratayawa a wuyar dabba na hadaya saboda gane wannan dabba ɗin dabba ce ta hadaya. Zalika, Allah ya sanya wannan ne lita'lamu, don ku sani, annallaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, lallai Allah Tabaraka wa ta'ala yana sane da abin da ke faruwa a sama, kuma yana sane da abin da ke faruwa a cikin ƙasa. Wa annallaha, kuma lallai Allah, bi kulli shay'in alim, ga dukkan komai Allah Tabaraka wa ta'ala alimun, Masani ne, ya san hali da abun yake ciki. In na taimako, Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai taimaka mai, sanar kuma idan na ba shi kariya ne, Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai kare shi. Wannan aya, abin da ba mu faɗa ba a mako da ya gabata, don in ba ku manta ba, a mako da ya gabata wannan ayan ita ce aya da muka mata fassara, aya da muka fassara ta bisa fahimtar magabata. Faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala kiyaman linnas, ya bihi, wato abin da mutane za su saya da shi, wadda a wata kira'a da ba wannan kira'a ta Hafsu ba, an karanta ta bi ghairi alif, ba tare da alif ba, ja'alallahu al-ka'abata qiyaman linnasi wal hajj wash shahr al harama wal hadaya wal qala'id. Qiyama wato daga kama yaqumu qiyaman kenan, wato masdari ne na kama shi kiyaman din. Saboda haka ja'alallahu al-baital harama qiyaman linnasi, sai ya zame wato aba ce da za ta saida rayuwar mutane, aba ce wadda za ta seta ma mutane musulmai rayuwarsu yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake so, sanar kuma yadda za su mori wannan rayuwa ɗin. Shi yasa za ka ga idan mutum ya je ya ziyarci ɗakin Ka'aba, za ka ga da farko tukunna shi zai gane cewa addinin Musulunci addini ne na girmamawa, wadda kuma addinin ya girmama shi. Na biyu, idan ya je ya ziyarci ɗakin Ka'aba ya dawo, za ka ga duk inda ya shiga ana zuwa ana sa mai albarka. Sai ka ji har sunansa ma ana canzawa, kamar ta arewaci, kamar ta Afirka, sai ka ji ana ce masa ya haji ko? Wadda dama a al'ada Balarabe a lokacin da kake aikin haji shine kake alhaj din. Amma daga ka bar Makka ka gama aikin haji, to kai ba alhaji ba ne, sunan ka fiyo mutum. Ina fatar mun gane. To amma a ɓangaren arewaci, ko in ce Afirka, ya zamanto kamar title ne, title ne mai zaman kansa. Idan ka je ka ziyarci Makka, ka ziyarci ɗakin Ka'aba ka dawo, sai ka je ana ce maka alhaji. Kuma da ikon Allah za ka ga Allah Tabaraka wa ta'ala yana kore maka abubuwa da yawa da ziyartan ka ɗakin Ka'aba. Na farko dai tukunna, Allah Tabaraka wa ta'ala yana kankare wa mutum talauci. Don Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, alhajju yanfil faqara kama yanfil qirul khabasa min alhadid. Aikin haji yana hure talauci a jikin mutum, yana hure talauci a jikin zuriyar mutane, kamar yadda ziga-zigi idan aka hura, aka sa ƙarfe mai datti aka hura mai wuta ya ji wuta, idan aka buga yadda wannan dattin yake watsewa, hakanar talauci yake tafiya daga jikin mutum. Na biyu, yana korewa mutum zunubi da ya aikata a rayuwarsa. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yana cewa alhajjul mabrur laysa lahul jaza illa aljanna. Annabi ya ce hajji karɓaɓɓe bayi da wani sakamako sai aljanna. Wadda wannan shine falalan aikin hajjin na uku, falalan ziyartar ɗakin Ka'aba na uku. Yana daga ciki, kamar yadda muka ce, shine kankare zunuban mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya je ya yi aikin haji, walam yarfus, bai yi arrafasu ba, walam yaskhab, sanar bai yi jayayya ba a gwajar aikin haji din, kana ka yaumin waladatu ummihi, zai kasance kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi, ba tare da yana da zunubi ko da miskala zarra ba, zai zame fiyo, an share mai zunubansa. Kaga aikin haji yana kankare zunubai. Ubangiji ta'ala ya gafarta mana, ya azurta mu da ziyartar wannan ɗaki ɗin. Saboda haka shi yasa Allah ta'ala ya ce kiyaman linnasi wa shaharal harama, Sanar kuma Allah ya sanya shaharal harama, wannan alif da lam da yake cikin ashaharu da alif da lam da yake alharamu lil jins al-ma'arifa ne. Malamai suka ce ana nufin al-ashhuru al-hurumu kenar, kaga al-mufradu ne alladhi dhukira huna bi ma'anal jam, wato mufradi ne waɗanda aka ambace su a nan wadda kuma suna da ma'anar jam'i. Don haka a shaharul haram, in an ce shahar wata guda ɗaya, a shaharul harama wata ne guda ɗaya wadda a shaharun wato ma'atufun ne akan kiyaman da aka ce wa shaharal harama ja'alallahu alka'abata. Kaga alka'abata ita ce maf'ulul awwal, wa shahara maf'ulu Thani, alharama shi na'at ne na wato ashahar ɗin nan. Ina fatar mun gane. Saboda haka wal hadaya shine maf'ulu thalis, wadda alqala'ida shi ma wal qala'ida shine maf'ul na gaba. Jama'a muna ganewa? Wato wal ma'tufu alal marfu'i yakunu marfu'an, wa kadhalika marfu'u ma'tufun alal mansubi mansuban. Muna ganewa? Idan aka samu conjunction a Larabci, in aka samu tsakanin kalma da wata kalma ko suna da suna, sai wannan suna na baya ya ɗauki nasaba, wato nasba, to wannan suna na gaba in wawun ne ya haɗa su, to wannan suna na gaban dole shi ma ya ɗauki wannan don ya nuna cewa haɗa su aka yi akan wannan hukunci ɗin. Muna tare? Nahawu ma ya kasance fassarar ta muke yi. Saboda haka ja'alallahu da aka ce ja'ala, sai ka kaddara wawun da aka ce ja'alallahu alka'abata, kaga alka'abata ita ce maf'ulun bihi, wato wadda object kenan, abin da aikin mai aiki ya fada a kai, wadda Allah shine kuma wadda ya maida wannan ɗakin Ka'aban. Ja'alallahu, kaga ja'ala fi'lu madin ne, Allahu fa'il, alka'abata maf'ulun bihi. Ina fatar mun gane. Sai ka ce wa ja'ala shaharal harama, shine don wawun ɗin nan ma'atufun ne ala ja'alan can, sai ya zamanto wa ja'ala Allahul shaharal harama. Ash-shahara kuma tunda ya zo da alif da lam lil jins, sai ya nuna cewa wa ja'ala Allahul ashhurul huruma, Allah ya sanya ashhurul hurum, watanni na alfarma, suma al-hurum ne, suna da daraja, suna da kima a zuciyar mutum, yadda Allah ya sanya kimar Ka'aba a cikin zukatan mutane. Jama'a muna ganewa? Wal hadaya, hakanar dabban hadaya, Allah ya sanya shi yana da kima a cikin zuciyar musulmai. Shi yasa ake sa masa alama kuma ake masa yanka irin yadda shari'a ya umurta, ko a yi mai suka. Idan ka dabba ce da za ake mata suka sai ka yanka, to a shari'a ka saba. Kamar hadisin Abdullahi bin Abbas, wata rana yana Makka yana aikin haji, sai ya ga wani ya koro dabbansa, taguwa, badana, taguwarsa, fa'anakaha, sai ya durkusar da ita akan gwiwowinta zai soke ta. Abdullahi dan Abbas ya ce masa, akimha, ka saida ta, saboda sunnar annabi ne tana saye ake sukanta. Saboda haka sai ya mikar da wannan dabba din, ya ce sunnata Abal Qasim sallallahu alaihi wasallam. To yanzu ne za ka bi karantarwar Annabi Muhammad. Kenar kaga hatta fa sun kuyar da dabba din, an ce a'a, kar ka sun kuyar don annabi bai yi haka ba. Saboda haka shine hadaya, dabbar hadaya dabba ce mai daraja a cikin zukatar mutane musulmai. Wal qala'ida, da kuma dabbobi da an ka sanya musu alamu. Zalika, Allah ya sanya haka ne lita'lamu anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard, Don kusan Allah Tabaraka wa ta'ala yana sane da abin da ke cikin safannin sama, wa ma fil ardi, kuma yana sane da abin da ke gudana a cikin kasa. Wa anna Allah bi kulli shay'in alim, lallai Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne ga dukkan kome da kowa. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce i'lamu.
اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. ما على الرسول إلا البلاغ والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce i'lamu, ku sani, annallaha shadidul iqab, lallai Allah Tabaraka wa ta'ala shadidul iqab, mai sananin ukuba ne ga waɗanda suke makiyar addininsa. Wa annallaha ghafurun, kuma lallai Allah Tabaraka wa ta'ala ghafurun, mai gafara ne, rahimun, mai jin kai ga waɗanda suka kasance masoyansa. Allah ka sa muna daga cikinsu. Ma alar rasul, babu abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaura wa manzo illal balagh, face isarwa kawai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah bai ɗaura masa komai ba, da kuma waɗanda suke kwaikwayo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah bai ɗaura musu komai ba a babin da'awa, sai dai su isar da wannan saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ta hanyar da ya dace ga waɗanda suka dace a isar musu da wannan sako ɗin. Amma shiryar da su, ganar da su, nusar da su dole su bi, wannan ba aikinka ba ne, aikin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Kai ka faɗa musu, wanda ya ji ya karɓa ya sira, ya sira akan shiriya, wanda kuma ya bi ya gane gaskiya ya kiya bi, to ya halaka akan ya san cewa gaskiya ce amma ya kiya bi wannan gaskiya ɗin. Li ya halika man halaka an bayyina wa ya haya man hayya an bayyina. Wanda zai halaka ya halaka akan hujja, wanda kuma zai bata ya bata akan hujja. Shine ma alar rasuli illa albalagh, ba komai Allah ya ɗaura wa manzo ba. Allah bai ɗaura maka ba kai a manzo ka bibiyi ayyukar waɗanda kake wato isar musu da sako. A'a, Allah bai ɗaura maka wannan ba. Kai da'iya mai kira zuwa ga tafarkin Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah bai ɗaura maka ba ka binciki ayyukar mutane, shin suna yi daidai ba su yin daidai, wannan Allah bai ɗaura maka ba. Sai dai a babin karantarwa, aiwatar in gani kana yana aiwatarwa, a'a inda ka yin nan ba haka ya kamata ba, ga yadda annabi yayi, ga yadda annabi yayi, inda ka yin nan gyara wannan kaza. A babin karantarwa babu laifi. Amma ka bibiyi mutum, shin wane kan mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne? Ma alar rasuli illal balagul mubin. Allah bai ɗaura maka komai ba face ka isar wa mutane kawai. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala lokaci da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake yin wa'azi ga wasu mutane na Larabawa da suka zo wajen shi, suka taru suna jin annabi yana musu bayanai. A wannan lokaci sai a Ibn Ummi Maktum, Abdullahi bin Ummi Maktum, sai ya zo. Da ya zo shi ko ya zo da tambayoyinsa. Mutum ne makaho, bai san wani hali annabi yake ciki ba. A wancan lokaci annabi kokarinsa ashraful arab, manya-manyan Larabawa sun zo gabansa, yana ƙoƙari ya ga cewa sun karɓi musulunci, saboda karɓan musuluncinsu zai kawo wa musulunci sauƙi da musulmai a hali da suke ciki. Annabi sai ya mai da hankali a kawukansu. Waɗannan Ibnu Ummi Maktum kuma ya zo yana yawan yana tambayoyi, ya Rasulallah ga mas'ala ta kaza, ya Rasulallah ga mas'ala ta kaza. A wannan lokaci abasa, sai annabi ya yi fushi, ya murtuke fuska, wata walla, ya juya da baya, ya bawa ya bar wato fuskantar Ibnu Ummi Maktum. Allah ya ce an ja'ahu al'a'ama, don wannan makahun ya zo masa. Wa ma yudrika la'allahu yazakka.
Waye sanar sheka ne ya Rasulallah? La'allahu, watakila wannan makaho din, ya zakka, zai samu sarkaka dangane da abin da ya zo yana tambayar ka. Aw ya zakkaru, ko ya wa'azantu ya faɗaku, fatanfa'ahu dhikra, wa'azin ta amfane shi duniya, kabari da gobe alkiyama. Fa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha. Amma wanda ya zo maka yana gaggawa don ya gane addininsa, fa anta anhu talaha, sai gashi ya Rasulallah ka kauda kanka gare shi. Wa ma alaika Allah ya zakka. To wancan da kake damuwa da shi, to idan bai yarda da musulunci ba, ya tafi bai bi musuluncin ba, akwai wani zunubi da Allah zai kama ka da shi? Kaga tambaya ne. Bature ya ce is an interrogative question. Tambaya ne, interrogative question ne, tambaya ne da bata buƙatar ansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya kasance daga ranan idan Ibnu Ummu Maktum ya zo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya cire mayafinsa ya shimfiɗa masa kafin nan ya iso gwajar, sai ya ce, ka zo nan kusa ya malla amani rabbi alai, ya wadda Ubangiji ya zarge ni a kansa. Saboda haka idan za ka yi wa'azi, ka yi ƙoƙari ka yi wa'azi da lisan da mutane za su fahimce ka. Ka yi amfani da asalib, methods da suka kamata a ce saƙon ya isa zuwa gare su. Ka yi amfani da salo da ya kamata cewa wannan hanyar idan ka bi ka isar da saƙon kowa zai fahimta. Amma ka waɗannan su shiryu ko kar su shiryu, wannan ba aikinka ba ne, aikin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Shi yasa a cikin Alkur'ani za ku ga Allah ya ambaci shiriya har kala biyu. Wata ayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar, Allah ya ce wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim siratin lahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard. A wani ayan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. A ayan can Allah ya ce innaka la tahdi, wallahi kaga lamul qasam ne, innaka la tahdi, wallahi kana shiryarwa ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki mai keke. A wannan aya kuwa sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innaka la tahdi man ahbabta, baka shiryarwa da wadda kake so, walakin Allah yahdi man yasha, Allah shine mai shiryar da wadda yake so. Allah ka shiryar da mu. To a wancan ayan an ce annabi yana shiryarwa har da rantsuwa, a wannan ayan an ce bayi shiryarwa. Dan a nuna maka shiryar kala biyu ne. Akwai abin da ake ce hidayatul irshadiyya. Hidaya al-irshadiyya shine ka yi wa mutum wa'azi ya gane wannan aikin annabi ne, kuma annabi ya fi kowa kwarewa a duniya. Jama'a muna ganewa? Babu wadda annabi zai ajiye shi a gabansa annabi ya masa bayani bai gane ba, wallahi babu mutumin. Shi yasa Allah ya ransa ya ce innaka latahdi, wallahi kana shiryarwa ta hanyar bayani na yadda kowa zai gane kai mai shiryarwa ne. Kana wayar da kawukan mutane don su san waye ubangijinsu. Amma gwajar ka bawa mutum dama ya zame wane ɗan aljanna ne wane ɗan wuta ne, baka yin wannan. Wane ya zamanto musulmi, wane ko bai musulunta ba, wannan ba aikinka ba ne, aikin Allah ne. Saboda qulubul ibadi bi asabi'ir Rahman yuqallibuha haisu sha'a. Zukatan bayi suna hannun Ubangiji ne, Allah yake juya su yadda yake so. Shi yasa annabi yake yin addu'a yake ce ya musarrifal qulub wa muthabbitaha sarrif qalbi ala da'atika. Allah ta'ala ka shiryar da mu. Saboda haka malamai suka ce hidaya kala biyu ne.
Wadda Kur'ani ta ambata. Amma idan ka duba za ka ga idan ka tara duk halittun duniya suna tarayya ne akan hidaya kala uku. Wadda suka kira hidaya na farko hidayatul amma. Hidayatul amma ita ce yadda za ka rayu Allah ya sanya maka wannan ba sai ka je makaranta ba. Haka ne? Yanzu ku duba dabba, akuya za ta sunkuya ta haihu. Idan ta haihu, jikin wannan dabba ɗin zai zo da lellere. Muna ganewa ba? Idan jikin wannan ɗan ƙaramin dabban ya zo da lellere, a wannan lokacin dabbar za ta gane cewa yanzu kan ta sauka, kuma ɗanta ya iso kasa, amma fa sai ta suɗe wannan abun da Allah ya yi protecting ɗin jikin wannan dabban, saboda ruwan cikin, ruwan da yake cikin ma'aifa, idan ba da wannan ledar ba, to wannan sai ya zame ruwar zafinsa zai iya tafasa wannan dabba ɗan ƙarami, ɗan tayi da yake cikin ya zamanto nunannen nama. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya a wannan leda ɗin da ta kewaye, a cikin wannan leda ɗin sai Allah ya yi wasu kofofi da iska yake iya shiga ciki. Sa'annar kuma a wannan ledan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya akwai gishiri, akwai ɗanɗanon kanwa, sa'annar kuma akwai ruwa da yake abin da ake cewa wato ruwa, fiyo ruwa wadda yake ɗauke da wasu sinadarai masu sirar da jikin ɗan adam, masu sirar da wasu nau'uka na ɓangarorin jikin ɗan adam. Sai Allah ya lulluɓe wannan da shi. Da Allah ya tashi fara halittar kuwa, sai ya fara halitta daga baki na ɗan adam ake fara halittansa. Sai a halicci, a fara gina bakin ɗan adam. Idan aka karasa gina mai bakinsa, bakin nan da shi ne fa mutum yake iya buɗewa ya ce ashhadu an la ilaha illallah, Allah ce na baka aljanna. Da wannan bakin ne kuma mutum yake cewa kafartu billahi, Allah ce to na saka wuta. Duk wanda kaga ya je wuta ko ka gan shi aljanna, kar ka raba ɗayan biyu, wallahi bakinsa ne ta kai shi. Saboda haka a wannan lokaci Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan ruwa sai ta kewaye dabba gaba ɗaya. Wannan ruwa ɗin, wannan lelleren kuma da Allah Tabaraka wa ta'ala ya lulluɓe jikin saboda gashin dabban, saboda gashin dabban akwai sinadari daga cikin ruwa da yake cikin ma'aifar dabba. Idan wannan lelleren babu, wannan ruwan zai cinye wannan gashi, kuma dabban yadda kake saka riga, riga ta zame maka kariya, to haka nar wannan gashin take kariya a gare su. Saboda haka idan dabba ta soka duniya sai ka ga uwar ta zo tana lashewa. Wa ya gaya mata suɗe jikin wannan dabban za ta yi, ba cizo za ta yi ba? Allah. Shine hidaya amma. Tana gama suɗe jikin wannan dabba ɗayar karaman, za ka ga dabbar ta tashi ta yi kuka. Idan ta yi kuka fa, za ka ga ba ta san kome ba a duniya, babu kuma wani malami da aka haɗa ta da shi a cikin cikin mahaifiyarta. Amma tana fitowa duniya za ka ga tana fara neman hansan mahaifiyarta. Wa ya sanar da ita akwai hansa a jikin mamanta? Allah. Shine hidayatul amma. Idan ko ta kama wannan hansa ɗin, wa ya gaya mata sosa za ta yi ba hurawa za ta yi ba? Allah. Hidayatul amma. Shi yasa za ka ga idan ka ji yunwa, idan ka ji yunwa, kicin za ka tafi, kuma sai ka ga da ginin kicin da ginin bayan gida duka katangu ne. Me yasa in ka ji yunwa ba za ka tafi bayan gida ba, idan kuma kana jin bayan gida ka je kicin? Hidaya ce amma. Babu makarantar da sai an koyar da kai cewa In kana jin yunwa fa cin abinci za ka yi, babu wannan makaranta ɗin. Kuma ka dubi abun mamaki, ɗan adam da kana bashi abinci za ka ga baki yake buɗewa. Kofofi nawa ne a jikinsa? Kofa 5 ne a kayin ɗan adam. Amma a wannan lokaci ɗan adam ba zai buɗe hancinsa ya ce bari ya karɓi tuwon ta gwajen ba, kuma ba zai baka kunnensa ya ce ka tura mai wannan tuwon ta kunne ba. Sai ka ga baki yake buɗewa. Wa ya sanar da shi abinci ta baki ake sakawa ba ta hanci ba? Allah. Hidaya amma. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce sabbi hisma rabbikal a'la, sai ya ce allazi khalaqa, sai ya ce fasawwa. Allah shine allazi khalaqa, wanda ya halicci kowa, ya halicci kome, fasawwa, sai daidaita halittar yadda yake so. Wallazi kaddara, ya kaddara wa kowace halitta irin yadda Allah yake so ya ga halittan. Fahada, sai Allah ya shiryar da halittan yadda za ta rayu. Shine hidaya amma. Kenan idan muka samu akwai hidaya amma, akwai hidaya taufikiya wadda ake ce da ita, akwai hidaya kuma irshadiya. Mun samu hidayat kenan kala uku. Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da mu shiryar musulunci. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan aya Allah ya ce ma alar rasuli, babu abin da Allah ya ɗaura wa manzo illal balag, face isar da wannan sako ɗin. Amma hisabi na waɗannan mutane ɗin ba Allah bai sa maka wato ka bibiyi ayyukansu, ka binciki abin da suke aikatawa ba. Wallahu ya alamu ma tubudun, Allah shi ya san abin da kuke bayyanawa. In kun bayyana gaskiya Allah ya sani. Wa ma taktumuna, da abin da kuke ɓoyewa a cikin kirazanku na alkhairi ko sharri Allah ya sani. In tubudu ma fi sudurikum aw tukhfuhu ya alamuhu Allah. In kuka bayyana ko kuka ɓoye Allah ya sani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu gama da duniya lafiya. Alaramma Allah ya ce ka tambaye su, Kul la yastawi al-khabisu wat-tayyibu walau a'jabaka kasratul khabis.
قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون.
Allah ta'ala ya ce kul, ka ce musu ya Rasulallah, la yastawil khabisu, dai abin da Allah ya haramta wadda yake mummuna mai tada mai illa talakar jikin ɗan adam, la yastawi, ba zai taɓa zamantowa daidai wa ɗayyibu da abin da yake nagartacce lafiyayye mai daɗi ba, wadda yake halal da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halasta muku. Kul, ka ce da su, la yastawil khabisu, abin da yake khabis, wadda abin da Allah ya haramta, alkhabisu huna bi ma'ana alharamu, la yastawi alkhabisu yani la yastawi alharamu wal halalu, abin da yake halal da haramun ba za su taɓa zamantowa daidai ba. Duk abun da kaga Allah ya ce haramun ne, to wallahi yana da illa walakar jikin ɗan adam, yana da illa ga kuma rayuwar ɗan adam. Ka dubi alade jama'a, a ka dubi alade, idan ka dubi samfurin alade daga kira da Allah ya yi wa alade, ka san.